Cewa Allah yana kwatowa da ƙarfin mulki abinda Qur'ani ba ya iya kwatowa. Wannan asar ne daga Usman dan Affan, Allah ta'ala ya ƙara mashi yadda, babban sahabi na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya faɗa ne wa sahabbai, kuma abin da ya faɗa ya zama sunna, saboda sunnansa da sunnan sahabbansa, inji Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wayannan guda hudun miƙaƙƙu sunna ce ta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma gaskiya ne. Yanzu idan kai bayani akan mimbari cewa kar a daidaita namiji da mace a rabon gado, wannan bayani ne kawai na mimbari. Idan 'yan majalisa suka zartar da cewa daidai za a dinga raba musu, idan ka bi na mimbari ka saba maka, sai an hukunta ka. Ko za a je gaban Allah, kafin nan kai nan ka ji jiki. In ya so an je can su ma su ji jiki, amma kai ka ɗanɗana kuɗin kaya saboda mulki. Ashe kenan mulki yana iya abin da kai wa'azinka ba zai yi shi ba. Kai wa'azinka ba zai yi shi ba. Nan abubuwa da dama da ake yi mana, ba nan bane aka ce kar a hijabi. Musulma ta yi makaranta ta duk wani boko ta kure shi, boko ma boko irin wani lawyer wanda shine bokon asali, ta kai duk martaba, ta je ta yi law school din na ƙarshen boko na lawyer, saboda kawai ta sa hijabi aka hana ta. Ko baka ji labari ba a Najeriya? Ai mulki ne ya hana ta. Ai mulki ne ya hana ta da zalunci. Saka kar kai wasa da duk wani abu na fursa na mulki. Duk ran da aka ce a fito ko sallah ai a wajen, a wajen ai sallah. Aka cewa an saka wanda ya dace a inda ya dace. Yan uwa masu girma, kamar yadda kuji labari cewa an kashe wasu 'yan sanda guda bakwai a Galadimawa, wannan abu dai abin bakin ciki. Wanda aiki ne 'yan sanda aiki ne na kare lafiyar mutane da dukiyoyinsu da mutuncinsu. Wallahi da a ce 'yan sanda an musu tarbiyya na musulunci, kowa sai ya nemi shiga aikin ɗan sanda. Saboda hidima ce wa ɗan adam wadda Allah ta'ala ke rubuta lada babu tsayawa. Kamar riba aikin ɗan sanda yake. Kama da ke kasan babu lafiya, tangal-tangal take. A rasa wanda za a kashe sai ɗan sanda, a kuma ɓaci bindigoginsu. Muna yin addu'a Allah ta'ala ya sa masu sallah a cikinsu, Allah ya sa sun cika da imani. Wayancan kuma Allah ta'ala ya ba su haƙuri ga baki ɗaya. Kuma ba nan ba ma an ce an sake manta asali. A madadin jama'a na musulmai ga baki ɗaya muna jajantawa shi shugaban 'yan sanda na ƙasa ga baki ɗaya da kuma wato ainihin rundunar 'yan sanda ga baki ɗaya da kuma 'yan Najeriya ga baki ɗaya. Wannan abu ya yi muni. Kuma muna kira, kamar yadda muka faɗi a Plateau wancan makon, a yi bincike na ƙwaƙwaf a hukunta mutane. Shi ma wannan a bincike a hukunta mutane. Ɗan sanda ba wanda za a kashe ba ne a yi shiru. Duk waɗanda suke ɗamara domin su ma mutane hidima ba mutane ba ne wanda ya kamata a kashe su a yi shiru. Suna da iyalai kamar yadda muke da shi, suna da 'yan uwa kamar yadda muke da shi, amma kullum suna cikin ɗamara domin su nuna shiri na hidima wa 'yan ƙasar nan. Da 'yan tsaron hanya, da 'yan custom, da 'yan immigration, duk masu ɗamara da sojoji duka aiki ne na hidima wa ɗan adam. Bai kamata a ce ransu yana salwanta ba. Kuma ana iya bincike a gano waɗannan mutane kuma a hukunta su. Matsalar mu shine daman a ƙi binciken ko kuma a gano a yi shuru. Wannan ta daɗe tana faruwa a ƙasar nan. A wannan gwamnatin ma, karka ce wato a wannan gwamnatin ma. Zaka kullum idan ba ya adalci ba, ɓarna ci gaba zai. Malam Adamu Ciroma, Allah ta'ala mai cikawa, muna fata Allah ya ji kansa, Allah ya mar rahama. Dattijo ne abun yabo, ya nuna misali na ƙwarai ga al'ummar musulmai. Shugaban ƙasa ya sha maimaitawa cewa lokacin da ya kifar da gwamnati yana matashi, ya sa aka ɗaura shugabannin ƙasar nan kaf, da mai gaskiya da mara gaskiya. Ya ce duk aka shi Kirikiri. Ya ce ya rantse mana, ni na ji da kunne na ji. Ya ce mutum biyu tak a bincikensa su ne ba su yi sata ba, akwai Ciroma a cikinsu. Ɗaya ya rasu, ya faɗi sunansa, ɗaya kuma yana raye, a lokacin da ya faɗa yana raye. Saboda haka dattijo ne, an mai shaida na ƙwarai, muna fata Allah ta'ala ya kai haske kabarinsa. Allah ta'ala ya rahama masa. Duka wanda suka riga mu gaskiya cikin musulmai da manya da ƙanana da mata da wanda muka sani da wanda mu sani ba, Allah tabaraka wa ta'ala ya rahama musu.